Ya kai masa hari, ya kai masa ainihin duka, ya ce masa, "Alaka ta ya wannan?" Ya ce, "Baka ji abin da Annabi ya ce ba?" Aka ce, "Mai Annabi ya ce?" Annabi ya ce idan wani ya zo zai wuce ta gaban ka kana sallah, ka kashe shi, ka kashe shi. Ya ce, "A malam, ni kuma kamar ba haka na san hadisin ba." Ya ce, "Kai ka san shi?" Ya ce, "Ni abin da na sani a hankali, ba ku ba su, ba ku ba su." In aka ce kai ba kai ba wa ne, an san ka yi taka tsantsan da lamarinsa ko kar ku kuskura su batar da ku, kar ku yadda su batar da ku, kar ku yadda su fitile ku. Yanzu kamar mun tsinci kanmu a wannan zamanin. Domin misali, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Muhammad Nur Muhammad Arzai Alkanawi Al-Aujari. Ni memba ne na Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya ta Najeriya, kuma ni ne mataimakin sakataren majalisar limamai na jihar Kano. Bugu da ƙari, ni ne shugaba na masallatan Juma'a na ɗariƙar Tijjaniya na jihar Kano baki ɗaya. Saboda haka wannan taro da wannan ƙungiya ta 'ya'yanmu suka kafa, wato muhimmin lamari ne ƙwarai da gaske na cewa a faɗakar da masu tafsiri kuma a faɗakar da masu sauraron tafsiri. Su masu tafsirin a faɗakar da su menene tafsiri, kuma me Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake so a gabatarwa al'umma su ji. Magabatan musulunci me suke so a gabatarwa da masu sauraro su ji. Wannan shine manufar wannan taro na kwana 2 da aka shirya a wannan jami'a mai girma ta Khalifar Tijjaniya magabaci a Sheikh Khalifa Ishaq Rabi'u Khadimul Qur'an. Cewa shi tafsiri wato wajibi ne masu yi su saita harshensu a wajen me za su faɗa mutane. Har na gabatar da wani malami daga cikin doktoci da suka yi cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce a gaya wa mutane waɗanda za su yi magana su yi ƙoƙari kar su zama daga cikin mutanen da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi nuni zuwa gare su. Kar mutum ya yadda ya zama ya samu kansa a ciki. Ya kamata na karanta muku hadisin ko masu sauraro su yi shi dalla dalla. Annabi ne ya ce ya kunu fi akhirin zamani dajjaluna kazzabuna. A ƙarshen zamani akwai wasu mutane dujalai, ko Bahaushe da an ce dujal kowa ya san me ake nufi da dujal. Kazzabuna, masu ƙaryar tsiya. Ya tunakum min al ahadisi bima lam tasma'u, za su zo muka daga da wasu zantuka zantuka waɗanda ba ku taɓa jin irinsu ba. Antum wala aba'ukum, ku ko iyayenku ba su taɓa ji ba, kuma ba ku taɓa ji ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa iyyakum wa iyyahum, ku yi a hankali, ba ku ba su, ba ku ba su. In aka ce kai ba kai ba wa ne, an san ka yi taka tsantsan da lamarinsa ko. La yudillunakum, kar ku kuskura su batar da ku, kar ku yadda su batar da ku. Wala yuftinunakum, kar ku yadda su fitile ku. A wani lafazin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa ya sai kunu fi akhir ummati unasun, da sannu wasu mutane za su kasance a ƙarshen ainihin al'ummata, yuhaddisunakum ma lam tasma'u, za su riƙa zantar da ku abin da ba ku taba ji ba, ku da iyayenku. Saboda haka babu ku babu su. Wani hadisin Muslim ne, Imamu Ahmad ma ya rawaice shi, wanda ma yake so zai iya duba. Shine hadisi na 7 a cikin Muslim, shine kuma na 6 a cikin Muslim. Ina fata an gane. To
sai a ce mun riski wannan zamani ko a da
ai shine kaga me yanzu wanda yake kallo na ai zai yi wa kansa, shin yanzu kamar mun tsinci kanmu a wannan zamanin? Domin misali a cikin malamai da zai gabatar, wani ya kawo misalin Cewa a yi a hankali da sauraron wasu da sunan ilimi, da sunan tafsiri, da sunan fassara hadisai, suna faɗa kalmomi wasu iri. Ya ba da misali da ya je ya zauna, nake ƙara masa, ya ce ya ga wani mutum ya zo, wato yana sallah, sai wani ya zo zai gitta ta gabansa, wanda shi wata bai san hukuncin ba a wucewa ta gaban ainihin mai sallah ba. Sai ya kai masa hari, ya kai masa ainihin duka. Ya ce masa, "Alaka ta ya wannan?" Ya ce, "Baka ji abin da annabi ya ce ba?" Aka ce, "Mai annabi ya ce?" Annabi ya ce idan wani ya zo zai wuce ta gaban ka kana sallah, ka kashe shi, ka kashe shi. Ya ce, "A malam, ni kuma kamar ba haka na san hadisin ba." Ya ce, "Kai ka san shi?" Ya ce, "Ni abin da na sani, wato ya yi ƙoƙarin ingije shi matuƙar iya ƙarfinsa, amma ba wai ya kashe shi ba, ba haka annabi yake nufi ba." Sai ya yi saroro, ya ce, "A to shi wallahi bai taɓa jin wannan ba." An fahimce da ya je ya zauna, sai nake cewa, to ni kuma na ga wani yana nan a social media yana yawo a Facebook, shi kuma da ya tashi magana cewa yayi wai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku hori ɗan ƙaramin yaro da yin sallah, haka yake, idza balaga sab'a sinina, in ya kai shekara 7. Sai ya ce wadribuhu alaiha, ku doki yaro idan ya ƙi yin sallah in ya kai shekara 10. Wannan yadda annabi ya faɗa kenan. Amma shi da ya zai fasarawa sai ya ce idan yaron kai shekara 10 bai yi sallah ba, ka kashe shi. Dan Allah, wannan zantukan magabatanmu sun ji wannan zancen? Mu mun taɓa jin irin wannan zancen ba yanzu ba. Saboda haka wajibi ne masu tafsiri su yi ƙoƙari su saita abin da za su faɗa, su saita zantukan da za su gaya wa al'umma. Ta wannan gefen kenan. To masu jawabi, musamman Dr. Nasida Abubakar Goron Dutse, shi ma ya dogayen bayanai a kan a yi taka tsantsan, masu tafsiri su yi taka tsantsan. To shi ma a ƙarshe kuma ke to ba masu tafsirin ba, su ma masu sauraro su yi taka tsantsan da abin da za su saurara. Wannan kuma gaskiya ne. Imam Malik da Imam Muhammadu bin Sirina, magabata na ƙwarai, sun yi magana cewa wato ku yi ƙoƙari, ku yi ƙoƙari ya ku jama'ar musulmi, inna hadha ilma dinun, wannan ilmin da kuke kallo addini ne, fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Saboda haka ku yi tsayi ku duba daga wa za ku karɓi addinin ku, ma'ana ta hannun wa za ku karɓi ilimin addinin ku. Ai kaga ashe ana buƙatar saita masu tafsiri, kuma ana buƙatar saita masu sauraron tafsiri ma. Ai an fahimci wannan saƙon.
AMC Hausa, hasken al'umma.